Let me say clearly now, we have declared war. Abuja is turning to beggar city. If you know you have a sister, you have a brother who is a beggar on the road, please, from next week, we will carry.
Bari na shaida muku cewa za mu ƙaddamar da yaƙi a Abuja. Abuja ta zama wata birni na mabarata. Idan ka san cewa kana da wata 'yar uwa ko kuma wani ɗan uwa wanda yake bara a titunan Abuja, daga sati mai zuwa to za mu kore su. Haba, wannan ai abin kunya ne. Idan mutum ya zo Abuja, babu abin da zai fara gani sai mabarata a kan titi. Kuma wasu lokaci ma waɗannan ba wai mabarata ba ne, wasu ɓata gari ne kawai suke fakewa da bara. To ba za mu yarda da haka ba. Mun ba su daga nan zuwa Lahadi. Daga ranar Monday za mu fatattake su daga Abuja. Haba, ai ya kamata a ce muna da birni wanda za mu kira shi a matsayin birni. A daidai lokacin da muke ta faman yaƙi da maganar rashin tsaro, wani sai ya ɗauki ɗan wani kwanansa wai yana zagawa. Zai iya kasancewa ma masu neman bayanan sirri ne kawai.
As if they are. Maybe they may be informants. So please have it at the back of your mind that it's not only infrastructure. We owe you to give you good security so you can sleep well with your two eyes closed.
Waɗannan su ne jawaban da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya gabatar a ƙarshen watan Oktoba da ta gabata, inda ya ce sun ƙaddamar da yaƙi da mabarata a birnin tarayya Abuja, kuma tuni suka aikata hakan. Tuni dai hukumomi a Abuja ke bi lungu-lungu, sako-sako, manya-manyan tituna, yanda ake kama duk wani wanda aka gan shi na bara. To amma fa al'amarin yana nema ya wuce gona da iri. Kamar yadda Barista Abba Hikima ya ce, kawai dai an fake da guzuma ne domin a harbi karsana. Domin a cewarsa a gaban idonsa ma an kama masu ƙananan sana'o'i a Abuja, waɗanda ba ma baran suke yi ba. Saboda haka ya ce wannan wani salo ne kawai na cin zarafin 'yan Arewa. To dai baristan ya ce ya maka shi ministan Wike a kotu tare da gwamnatin tarayya da kuma ministan shari'a kan wannan batu.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka gani, za ku gama a Abuja Federal High Court, ma'ana babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kuma makasudin zuwan wannan kotu shine bayan na shigo Abuja ranar Lahadi, kamar kwana 3 da suka wuce kenan, na kula wato da jami'an tsaro abin da suke wa musamman mutanenmu na Arewa a Abuja. Abuja Najeriya ce, baka buƙatar visa ka zo Najeriya, amma sakamakon wani umarni da Wike, wato shine babban ministan FCT, ya ba da ran 22 ga watan Oktoba na cewa duka mabarata su bar Abuja, domin a faɗarsa masu zuwa suna yin bara a Abuja suna bata Abuja. Kuma ya faɗi cewa Abuja ce wani gari a Najeriya wanda da shi ake amfani a nuna wa masu zuwa ƙasashen da ƙasashen waje Najeriya ya take. A fahimtarsa, idan aka zo aka gaban mabarata a Abuja, to za a ɗauka Najeriya gabaki ɗaya akwai mabarata kenan. Idan kuma ba a samu mabarata ba, za a ɗauka cewa gabaki ɗaya wato Abuja ba mabarata, ko kuma Najeriya gabaki ba mabarata. To abin da suka yi amfani da shi shine, na kula sun yi amfani da wannan dama ta ƙoƙarin hana bara, suna kama mutane masu rauni da mutanen da aka gansu cewa suna yin wani abubuwa ko kuma wasu sana'o'i wanda sana'o'i na mutane masu rauni. Dan a gabana an kama mutane masu tireda, an kama mutane da suke yawo akan hanya da kayan, in aka kayan mutum bai wani fita ba, sun kakkama su. Kuma ana kama mutane kuma ana ansa cin hanci a hannunsu. Wasu kuma ana kai su wani guri a Bwari, kamar detention center ne, ana ajiye su, ana azabtar da mutane akan wannan, duk ba don kuma saboda sun zo Abuja a cikin hali na kaskanci ko kuma hali na babu. To a fahimtar mu wannan ya saba dokokin Najeriya. A bisa wannan ne kuma muka shigar da shi ministan tarayya, kamar da kuke gani da wannan kara take hannuna. Mun shigar da shi babban ministan FCT Nyesom Wike kara, mun shigar da ita gwamnatin tarayya, mun shigar da Director General na SSS, mun shigar da IGP na 'yan sanda kenan, mun shigar da na Civil Defense, da kuma ita kanta babbar wato gwamnatin tarayyar Najeriya. Mun shigar da su kara inda muke faɗa cewa wannan abu da ake yi na kama mutane, ba ma goyon bayan bara, ba ma goyon bayan abubuwa na kaskanci, amma ƙasar ce a haka, ƙasar ce ta samar da yanayi na jama'a su yi bara, domin an saka jama'a cikin mugun ƙangin talauci. So a lokaci guda abin da suke so shine a saka jama'a cikin talauci kuma a hana jama'a su fahimci a cikin talauci ake. Wannan ba adalci ba ne ba. Wanda abin da ke faruwa yanzu shine ana kama mutane masu yin ƙananan sana'o'i, masu tireda, Masu abinci, masu kaza kaza kaza, ko kuma idan an ga mutum ma kawai a zaune baya, wato ko kuma an ga kawai kaman kayan ka bai, wato baka yi wata shiga ta alfarma ko kuma ta cewa kai wani mai hali bane, sai a kama ka. To a fahimtar mu, wannan nuna bambanci tsakanin masu hali da kuma talakawa wanda muke suke wannan ƙasa. So kamar yadda masu hali suke da dama su zo Abuja, haka kowane mutum yake da dama ya zo Abuja. Wannan shine abin da sashi na 41 da 35 da tsarin mulkin Najeriya suke magana. Kowa yana da dama ya zo Abuja. In kowa da kowa ya ce Abuja zai dawo ya zauna, ba wanda doka ta hana wannan. Baka buƙatar visa ka zo Abuja. Idan ka zo Abuja da kayanka a wanke ko da kayanka a datti, kana cikin 'yancinka. Idan gwamnatin tarayya ta damu da jama'a masu kwana akan hanya, ko jama'a da masu ke yin bara, ko jama'a da suke yin sana'o'i da a fahimtar su suna sana'o'i ne ƙanana, to shikenan, sai a samar jama'a aikin yi, a samar jama'a gidaje, homeless residents da ake samu a duk duniya. Akwai jama'a da suke, mutane da ba su da gidaje, ana samun musu da shelter. Najeriya ta samar da jama'a shelter na mutanen da ba su da yadda za su. Amma baka buƙatar visa ka zo Abuja. Kuma da mai hali da talaka da duk sana'a da mutum yake zai iya zuwa Abuja ya yi ta ba tare da neman wani izini ko wani abu kamar haka ba. Saboda haka akan wani muka shigar da wato shi babban minista na FCT da wa'annan mutane ƙara a wannan kotu. Uwan mu su fahimci cewa lalle wannan abu da ake wa mutane, musamman wanda ake wa 'yan arewa ne, lalle wannan abu cin zarafin su ne, wannan abu shiga haƙƙin su ne, kuma wannan abu saba wa tsarin mulkin Najeriya ne. Sashi 34 ya hana cin zarafin mutane. Idan aka kama mutanen, sai an sa sun kwanta a ƙasa, an sa sun yi kneeling down a Eagle Square, sun yi kneel down. Wannan ba daidai bane ba. Sashi na 35 ya hana ka hana mutum ya walwalarsa. Mutum ya ga dama ya ta yawon sa, in kwana zai yi na yawo, ba abin da ya hana shi. Mutum ya zai kwana a gefen hanya, ba wanda ya hana shi. Public properties ne. Sashi na wato 41 ya ba jama'a dama su yawo a Najeriya duk inda suke so. Zan iya zuwa in yi gida a Abuja in zauna. Za ka iya zuwa kai ta yawon ka, duk kowa an ba shi dama wannan. Abinda kawai ba da ba shine ba idan mutum ya yi crime ko criminality ba. Sashi na 42 ya hana ka nuna kabilanci ko kuma ka nuna bambancin launin fata ga mutane. Da mai kuɗi da talaka da musulmi da krista da kowa da kuma Najeriya ɗaya suke. Saboda haka magana a ce wani ba zai zo Abuja ba ko wani mutum ba zai zo ya abin nan ba daidai bane ba. Kuma wannan shine fahimtar mu, kuma a bisa wannan mun shigar da ƙara, kuma muna roƙon wani, wato muna jiran wannan kotu wato ta bamu rana domin mu zo mu fara wannan shari'an Allah ya yarda. Kuma jama'a su fahimci wannan abu da ake yi, kuma jama'a su ƙara muryoyinsu a cikin wannan kira, domin akwai wato abu da ya shafi kaskanci da cin zarafin mutanen mu a fahimtar mu a cikin wannan abu da ake. Thank you very much.
Wannan dai ba shine karan farko ministan Abuja Wiken ya fara karan batta da 'yan arewa ba. Domin kuwa tun a lokacin da aka naɗa shi a matsayin ministan Abuja ma, wannan naɗi nasa ya fusata wasu da dama daga cikin 'yan arewacin Najeriya. Kasancewar duk ministocin da suke ministocin Abuja karab ɗinsu 'yan arewa ne. Sai wannan karo a karan farko aka ɗauko wani ɗan kudu wanda shi ne yake mulkar Abuja. Haka 'yan arewan suka ta murza gashin baki da nuna adawa akan wannan naɗi nasa. Amma dai ƙarshe haka suka haƙura. Bayan wannan ya wuce 'yan watanni kaɗan da fara aikinsa, sai ƙoƙarin zunguro sama da kara lokacin da ya ce za a yi wani kwaskwarima a babban masallacin Abuja, wato Central Mosque. A lokacin ne har wasu suka yi fassarar cewa kawai take-taken ya rushe masallacin yake yi. Wannan ma ya ɗaga hazo sosai tsakanin 'yan arewacin Najeriya da kuma shi Wiken. Yanzu ma kuma ga wannan ta sake tasowa.